Tuna sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai farin jini ta Dausayin Hira TV. Kuma idan kuna tare da mu, muna karanta littafin nan ne na Mijin 'Yar Aiki. Kuma idan kuna tare da mu a cikin littafin, wannan shine kashi na huɗu a cikin wannan littafi. To ga gabar da muka tsaya a kashi na uku, zan sake maimaitawa kafin daga baya kuma sai mu ci gaba. Wani banzan kallo ya yi mata mai kama da ya ga kashi, sai ya ci gaba da tafiyarsa ba tare da ya ce mata ufan ba. Jikinta ya yi sanyi, tana tsaye tana kallon shi har ya shiga cikin motarsa, wanda yake tuko don ya ɗauke sa. Da idanuwanta da suka canja kamar za ta zub da ƙwalla, ta kalli bayan motar. To nan ne muka tsaya, yanzu ka za mu ci gaba. Turaki Family. Abin da ta ga an rubuta kenan a bayan motar, wani irin farin ciki ta ji ganin AM ɗin ko ɗan waye. Sai murna ta kama ta sosai, ta sha jin mahaifinsa na waya da wani daga cikin family ɗin. Ba ta son wulaƙanci, sannan ta sha wulaƙanta manemanta. Cewa ma wannan karan tana ji a ranta ta samu kalar mijin da take so. To ko da ta isa gida, tunanin wannan kyakkyawan saurayi sai ya tsaya mata a zuci, da ta rufe idon ta kyakkyawar fuskarsa take hangowa. Tun kafin abban ta dawo ta kira shi ta ba shi labarin saurayin da ta haɗu da shi kuma ya tafi da imaninta. Dariya ya sosai jin yadda ta ruɗe a kan shi, tana mishi shagwaba, da ƙyar ya samu ya lallashe ta. Ta kashe wayar bayan ya mace alkawarin gane kowaye daga cikin family ɗin Turaki, saboda ya san Alhaji Sama'ila abokin cinikayyarsa ne. Ta ko da ya dawo gida, haka ta sa shi a gaba tana ta mishi magiya har dai sai da ya gaji da ƙorafin ta ya kira Alhaji Sama'ila. Bayan ya gaya masa dalilin kiran, dariya sosai tare da farin ciki yayi. A ransa yana roƙon Allah ya sa AM ya so Zainab, ko ba komai ya yi dacen mace, sannan zumuncin kasuwancin su zai ƙara ƙarfi. Duk yadda Abba ya da ita kanta haƙura da lambar AM, ai sai ta kafe sai an turo mata. To daga ƙarshe dai kan dole ya ƙara kiran Alhaji Sama'ila ya turo mishi da lambar. Da gudu ta ruga cikin ɗakinta da wayarta a hannunta bayan ta kwashe lambar a wayarta. Kan gadonta ta faɗa tana ajiyar zuciya mai ƙarfin gaske tare da ƙanƙama filo a ƙirjinta. Ranta sai ya fara ɓaci ganin ta yi kira ya kai sau biyar ba a ɗaga wayar ba. Daga ƙarshe sai ta ji an kashe wayar. Jifa ta da wayar tata ta zauna a kan gadon ranta a jagule. Ciko da Alhaji Sama'ila ya tare shi da zancen yarinyar da suka haɗu a jirgi, nuna ya bai gane ta ba. Idan ma ya haɗu da ita, to ya manta. Ganin kauce-kaucen da yake masa, sai ya masa umarni da ya je ya ganta. Yana son kuma ya nemi aurenta. Ba yadda AM zai yi ba tare da ya so ba sai ya amince, duk da wannan lokaci ya fara tunanin lokacin ya yi. Lokacin da zai yi aure ya huta da damun da iyayensa suke masa kan ya aure, sannan yana buƙatar ya ga yaransa, ga ƙaninsa yana da biyu. To da wannan tunani AM ya amince je gidansu Zainab, tamkar za ta yi hauka haka take ji yaranta. Lokacin da ta gan shi, ruɗewa ta yi tun yana share ta har dai sai da ya ba da kai bori ya hau. Zainab ba ta a cikin matan da namiji zai wulaƙanta. Ita kanta tana alfahari da hakan. Haka suke shan soyayyarsu kullum suna makale da waya. Ana gaya ma juna kalamansu. To a hankali sai AM ya fara jin tsanar wasu daga cikin halayen Zainab, musamman ma dai yanayin shigarta da kuma tsabar son jikinta. Sannan shi namiji ne mai son mace wacce ta iya girki, to amma tun kafin su yi aure sai ta gaya masa cewa ita ko ƙofar kicin ba ta shiga. Dariya ya kawai don ya yi tunanin tsokanarsa take yi. Ganin ta wayayya mai aji ya san babu yadda za a yi ta bari 'yar aiki ta mishi girki, ko a gidansu ammansa ce take mishi abinci. To haka dai aka dinga cin soyayya har Allah ya kai shi ga aure. Bayan an gama shagali, amarya ta tare a ɗakin mijinta. Shi kaɗai ya shigo bai nemi rakiyar kowa ba ko eki, daga ƙofar gida ya tafi yana ta mishi dariya. Da gudu ta taso ta rungume shi sai ya janye ta jikinsa. Kasancewar wannan ne karan farko da mace ta rungume shi. Idanunsa ya kafa mata, to rashin kunyarta sai ta ji ta kasa haɗa ido da shi, sai ta sunkuyar da kanta. To bayan sun yi sallah sun ci kayan daɗin da ya siyo musu, Sai kuma aka tsunduma kogin soyayya. Wata irin tarairayar juna suke yi wa junansu. AM bai san ya kamu da soyayyar Zainab ba sai da ya aure ta yake jinta a zuciyarsa. Ko da yaushe suna maƙale da juna, idan baya gida to suna kan waya. Yana matuƙar ji da ita kuma baya son ɓacin ranta. Abu ɗaya da ya fara kawo musu cikas shine yadda Zainab take son jiki. Komai suka yi amfani da shi a nan za ta bar shi, sai dai shi ya ɗauke. Da fara abin bai dame shi ba, ta ma daga bisani sai ya ji yana taɓa zuciyarsa. Kusan shi yake ɗan wasu aikace-aikace na gidan. Sati 2 da aurensu mahaifiyarta ta kawo mata masu aiki mata guda biyu. Da fari, AM ya ƙi amincewa, ta ma daga kan dole ya haƙura, saboda yadda shaƙar numfashin gidan yake so ya fi ƙarfinsa, hankalinta kwance, ta ci ta sha ta tafi gurin aiki. Haka bai wani dame shi ba, saboda yana matuƙar santa. To kamar yadda Zainab ta tsara ba tare da ya sani ba take shan maganin hana ɗaukar ciki a ɓoye. Ba ta damu da me zai faru ba duk da ta san illarsa, musamman ma da take likita. To amma yadda AM ɗin yake yaba halittarta ne yasa take shan magani don ba ta son canjin jikinta. Kuma mafiya yawancin family ɗinsu suna da ƙiba. Tsaye yake a gaban madubi, ransa a jagule, yana kallon kansa a madubi. Zuciyarsa babu daɗi, matuƙar yunwa ke damunsa, cama baya son cin abincin masu aiki, saboda daɗin shi bai kai na amminsa ba. Yana jin kunyar zuwa karɓo musu abinci, wanda ita ammin da kanta ta ce ya kamata su fara girki saboda ta gama kawo musu na amarci. Idan bai manta ba, rabansa da abinci tun daren jiya da ya ci a gidan Eke. Ya ɗauki kum cikin ɓacin rai yana tunani, bayan yana matuƙar kishin Zainab, sannan ita ba ta da kishin kanta. Don ko masu aikin ta mata yadda take fito musu kamar tsirara, abin na ba shi haushi, ta ma ita ko a jikinta. Da namiji zai ɗauko kuku don ya dinga mishi girki. A hankali sai ya ji an turo ƙofa an shigo, wani ɗan murmushin dole ya mata yana jiran ta ƙaraso, ta amma sai ya ji an yi shiru kamar ba a shigo ba. Idanunsa ya ɗaga da nufin ya kalle ta, yau yangar ce ta motsa? Kawai sai ya ga ashe mai aikinsa ce, wacce ma bai san sunanta ba. Tana tsaye tana kallon ƙirjinsa tana lashe baki, idanuwansa ya kai kan jikinsa tare da jin kunya, domin daga shi sai ɗan tawul iya gwiwarsa. Ke, uban me kike kallo ƙazama kawai? Ya ce da ita ran sha ɓace, ganin yadda take kallonsa kamar wata mayya. Da sauri sai ta matsa cikin tsoro, muryar tana rawa ta ce, "Madan ce ta bani umarnin in shigo in share ɗakin." Ta ba shi ansa, tana jin wani lamari dangane da shi. Tunda kin ga da mutum ba sai ki fita ba, banza mayya kawai. Ya ce da ita bayan ya ƙara daka mata wata uwar tsawa, da sauri ta fice har tana buge kanta da ƙofa. Ya zama dole na ɗauki mataki, ba zan lamunce da wannan ƙazaman arna suna shigo min ɗaki ba. Gajerun wandunansa ya kwashe ya saka a sif ɗinsa yana takaici, domin dai ya san masu aiki ne suka wanki. Juwairiya zaune a gefen mama tana mata kitso, Ibrahim na zaune a gefenta yana wasa. Baba ya buɗe labulen ɗaki ya fito daidai lokacin da Baba Sani ya kwaɗa sallama daga nesa da su. Ganinsa, Juwairiya sai ta zabura kamar za ta gudu. Don tun lokacin da abin ya faru sai ta ƙara matuƙar tsoron shi, ganin shi take yi tamkar kumurci. Baba Sani sai ya kalle ta da wani irin kallo wanda shi kaɗai ya san ma'anarsa. Sannan sai miƙa baba takarda ya ce, "Gashi, na gaji da biyan kuɗin wuta ni kaɗai. Yau za su zo ka biya ko kuma in yanke taka." Ya faɗa yana kallon ɓangaren Juwairiya wacce ta rantsa idanuwanta tun bayan da lamarin ya faru. Ko ina ba ta zuwa, Islamiyya ma ta haƙura, gara ta dinga zama a gida da ta gan shi. Baba ya yi kasake yana kallonsa na tsawon lokaci sannan sai ya ce, "To ka sa su yanke ta wajena in dai ba za ka iya biya ba. Ba ni da shi, kuma na ga ko waya babu wanda yake da shi a cikinmu. Hasken ƙwai fa kawai muke amfani da shi. Oho, ko ma me za ka ce dai ni na gaji da wahala." Ya sa kai ya fice na bambami, ikon Allah. Na rasa me ke damunsa, ya canja ga baki ɗaya. Allah ya ganar da shi. Faɗa kana sai ya ɗauki gatarinsa ya fita. Juwairiya ta yi shiru tana tunani a ranta. Zuwa can sai ta miƙe tare da shiga bayi, kana sai ta saka kuka. Mama bata ce komai ba illa baƙin cikin halin da yake nuna musu, wanda ta san tsananin ƙiyayyarta yasa yake nuna musu hakan. Idanuwanta suka karuwa, ta ma sai ta yi ƙoƙarin sharewa ba tare da Ibrahim ya gani ba.
Juwairiya ba ta fito ba sai da ta sha kukanta ta ƙoshi, sannan sai ta wanke fuskarta ta fito. A ranta ita kaɗai ta san halin da zuciyarta take ciki. A ranta ita kaɗai ta san halin da zuciyarta take ciki. Duk da mama ta gane kuka ta yi, amma bata ce mata komai ba, domin ita ma da za ta samu daman ai kukan za ta, ko zuciyarta ta rage raɗaɗin damuwar da take ciki. Yanayin rayuwar da Juwairiyan ke ciki babu daɗi, ji take kamar tana rayuwa a gidan kurkuku. Kusan kullum sai ta yi kuka, tana matuƙar baƙin cikin halin da iyayenta suke ciki. Burinta bai wuce a ce ta samu aiki tana taimakawa iyayenta ba. Tsakaninta da Baba Sani, tun faruwa al'amarin take jin wata tsanarsa mai tsanani tana ƙara shiga cikin ranta, ko muryarsa ta ji sai ta yi ta'awizi a cikin ranta. Tsananin mamakin mugun halinsa take. Duk yadda ta so ta taimaka wa iyayenta, abin ya ci tura, har ta kai su kwana ba su ci ba. Tashin hankalinta yadda Ibrahim yake yi, ta ma ƙiri-ƙiri Baba Sani ya hana matarsa ta ba su abinci. To ganin halin da suke ciki, wani lokaci ta kuka kamar numfashinta zai rabu da gangar jikinta. Mahaifin Juwairiya na tsaye ya rataye gatarinsa a kafaɗa, hankalinsa baya jikinsa, tunani yake sosai cikin ransa, ga wata irin yunwa da ke kwakwalarsa, tunani fala cikin ransa, yana tunanin kuɗin aikin da za a yi wa Ibrahim aiki a ƙafarsa. Ya daɗe a tsaye yana ta tunanin mafita, daga bisani sai ya ci gaba da saran icen da yake cikin rashin kuzari tare da rashin madafa, sai tufka da warwara yake a cikin zuciyarsa. Ya ɗaga gatarinsa sama yana can yana tunani, bai ankara ba sai ji ya yi gatarin ya dawo tsakiyar kansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, iya abin da ya ce kenan, sai ya zube a ƙasa a sume, jini na ta zuba kamar famfo. Hankalin Malam Audi da ke gefen ice yana bayar da icen sai ya fahimci abin da ke faruwa. Ai da sauri sai ya iso gare shi yana salati cikin tsananin razana tamkar zai fasa ihu ganin halin da yake ciki. Mutanen da ke gurin suka yi kansa suna salati ganin abin da ke faruwa, kama shi suka yi suka saka shi cikin mota suka nufi asibiti da shi. Lokacin da labarin ya riski Juwairiya, hannu ta saka a ka, sai kuma ta yi ƙoƙarin daƙile zuciyarta da take niyyar kuma ihu. Ta fara salati tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai hawaye bayan ta yi nasarar faɗin haka. Ta yi koyi da faɗar Ubangiji da ya umarci bayansa da su faɗi haka duk lokacin da wata musiba ta same su. Wayyo Allah rayuwata, me yasa daga wannan sai wannan? Ta tambayi kanta cikin tsananin ruɗani. Gabaki ɗaya sun ruɗe ganin halin da yake ciki. Kai ya kumbura, kamanninsa sun canja, sannan an ɗaura kansa da banjeji duk ya ɓaci da jini. Lokacin da suka je ko magana baya yi, idanuwansa a rufe, baya iya buɗe ko idanuwansa. Daga ganinsa yana cikin wani hali, ba alamar numfashi tare da shi, sai bugun numfashinsa da yake sauka a hankali cikin tsananin wahala. Rintsa idanuwanta ta ya jikinta take jin kwatankwacin zafin ciwon da ke jikin Baba. Ta kasa kuka, sai hawaye da yake gasar sauka a kuncinta ba kuma tare da saninta ba. Suna zaune har tsawon wani lokaci ta amma bai farka daga baccin da yake ba, saboda allurar barcin da aka yi masa. Har misalin 9 na dare, sai a lokacin Baba Sani ya shigo yana ta zara ido, a cewarsa yanzu ya dawo gida ya ji labari. Ni na rasa wannan lamari naka yaya, kamar wani mai bakin uwa, kullum rayuwarka ƙara taɓarɓarewa take. Haba, wannan wace irin masifa ce? Tun ba yau ba nake maka maganar ka yin faskare amma ka ƙi, to ga abin da ka je ka ja kanka nan. Ire-iren kalaman da yake faɗi kenan ba tare da nuna tausayi a fuskarsa ba, sai dai nuna rashin damuwa da faɗin maganganu marasa tsari. Juwairiya da ta kifa kanta a kan gadon asibitin tana wani irin kuka. Hankalinsu ya yi matuƙar tashi ganin halin da yake ciki. Juwairiya kamar ta mutu haka take ji, ƙiri-ƙiri idan aka buƙaci kuɗi Baba Sani yake ƙin bayarwa, kullum da uzurinsa da yake faɗi. Daga baya Baba Sani yake zuwa yana kwana da Baba. Baba Sani tsaye a kan yayansa da misalin ƙarfe 1 na dare, kallonsa yake da mugun nufi a ransa. Filo ya janyo tare da danne masa kai. Allah sarki bawan Allah wanda yake kwance cikin mawuyacin hali, sai ya fara mutsu-mutsu da ƙafafunsa. Bai jima ba sai ya ɗib, alamun babu numfashi a jikinsa.
Gara da ka mutu kowa ya huta. Kullum cikin wahala nake da kai da iyalanka. Sannan ɗan buƙatata da nake son na biya na rasa, ka je kawai. Allah ya haɗa mu a gidan kiyama. Abin da ya ce kenan, abin da ya ce kenan, sai ya kwanta da niyyar da safe ya fasa ihun ya mutu. Washe gari da safe Juwairiya tun da asuba take azalzala wa mama da su je asibiti. Irin mugayen mafarkan da take yi akan mahaifinta ya sa hankalinta ya tashi sosai. Mama ce ta ɗan ƙarfafa ta har suka dama koko suka sha. Duk da dai Juwairiya kurɓar kokon take wanda ko siga babu. Hankalinta na gurin mahaifinta. Ko wanka ba te ba sai ta ɗauki ruwan kokon tana addu'ar Allah ya sa ya iya sha. Mama dai bata ce mata komai ba duk da ranta babu daɗi. Ko da suka isa asibitin gaban Juwairiya sai yanke ya faɗi ras. Sai ta kira sunan Allah, ta riƙe kofin koko, tana wata irin tafiya zuwa ɗakin da yake, tamkar wacce kwai ya fashe mata a ciki. Gabaki ɗayansu sai suka yi mutuwar tsaye. Ganin Baba Sani tsaye a ɗakin ya ɗora hannu a kaya yana ƙwala ihu da kururuwa tamkar yadda jahilan farko suke yi yayin da wata masifa ta afkawa ɗayansu. Masu sauraron wannan tasha ta Dausayin Hira TV, mu tsaya a nan a cikin karatun wannan littafi mai suna Mijin 'Yar Aiki. Sai Allah ya kai mu shiri na gaba kwaje mu da ci gaban wannan littafi. Da fatan za ku ci gaba da liking da comment da ma subscribing ɗin wannan tasha domin dai ku ƙarfafa mana gwiwa. Madalla, naku har kullum Bashir Umar ke cewa sai mun sake saduwa.